Aminu Warkal ya yi fashin baƙi kan ƙwamushe Sultan JGN, Girl Angel ta ragargaji Nana 88. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, ya fito ya yi fashin baƙi akan ƙwamushe wannan shahararren mai bada labaru a TikTok, wato Sultan JGN, inda kowa dai ya sani akwai wasu abubuwa da Sultan JGN ya yi wanda bai kamata ba, inda har ta kai ta kawo fa yanzu mutane sun fito suna ta alawadai da hukumar DSS, sannan kuma mutane suke ta alawadai da jam'iyyar APC, wato gwamnatin Baba Bola Ahmad Tinubu. Don aka hakan ne dai mutane da yawa suke fito suke ta tofa albarkacin bakin su akan kwamushe Sultan JGN da aka yi, inda har ta kai ta kawo muka hango wannan shahararren ɗan siyasan nan, wato Aminu Warkal, inda shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakin sa, inda ya yi magana akan cewar gaskiya wannan abu ya kamata hukumar DSS fa ta yi bincike akai, domin ko fa ba Sultan JGN ne wannan abu ba. Don haka in za a sake shi, a sake shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Da Sultan ya yi abu guda ɗaya, to da bai shiga cikin wannan problem ɗin ba. Abu ɗayan nan kawai shine disclaimer. A lokacin da Sultan ya yi bidiyo akan Benjamin Netanyahu, sai wani ya creating din ya yi bidiyo, sai ya zo sa hoton Bola Ahmed Tinubu. Lokacin da Sultan ya ga wannan abin, to kawai ɗauko wannan bidiyon disclaimer ɗin, sai ya kafa kyamarar shi ce wannan abin ba ni bane ba. Wallahi ba DSS ba, ba NIA ba, ba CIA ba, babu wata hukuma za ta zo ta kama shi da wannan laifin. To amma sometimes sai muga an yi impersonating ɗinmu ko an ɗauko bidiyon mu an juya an faɗo ta magana, kawai sai mu shiru. Lokacin da za ta je ta dawo, wallahi kafin a gane gaskiyar lamarin, wallahi ka ji jiki. Shekara 12 da ta wuce, lokacin muna makaranta, akwai abokina, is my course mate, ya je sai waya ta sata. Wayan nan ta sata da ya sai ta, gida aka shiga aka yi robbery, aka yi yar mutane fyaɗe. Wallahi ya je sai wannan wayar, ya zo yana chatting. Ashe yarinyar take da wayar ita aka yi wa fyaɗen. Ta riga ta yi generating ɗin wani app wanda immediately kana sa SIM card ɗinka a cikin wannan wayar da aka sata, za ta samu number a sabako. Haka ta dinga bin yaron nan, suna ta chatting da shi, suna chatting da shi. Wallahi sai da ya kafa ya tafi Abuja har su biyu a Gwarinpa, yana zuwa zance wurin ta in the name of shi yayi budurwa, ta yi sabon saurayi. Ita kuma daman tana ta ƙoƙarin ta ga cewa an mata fyaɗe, an kashe mai gadin gidansu, an kashe yayanta, kuma an musu fashi. Kuma no source, ko iya wannan wayar za a yi amfani a samu information, a samu barayin nan. Su ko barayi suka sai wayar a Kano Farm Center. Shi kuma tsotsi zai sai wayar da receipt da komai. Wallahi from the first day da ya shiga cikin gidansa ta gane cewa wannan yaron ba barawa ba ne ba. Haka yaron nan suka dinga soya da yarinyar nan to the extent da babu yadda za ta yi, sai da aka kama yaron nan. Ya kusan kwana 12 Abuja kamar garin gasin tun a wannan lokacin, kafin a gano gaskiyar cewa shi ba shi ya fashe shi, siyan wayan nan ya kasuwa. Haka aka zo tun daga Abuja aka zo Farm Center, aka yi arrest, aka kama mutane. Wallahi akwai wanda suka kusan shekara ɗaya da wani abu a kula wurin yan sanda, saboda ana bincike. So shi yasa to sometimes akwai kaddara, kamar wanda shi kaddara ne, saboda shi bai sani ba. Shi kuma wannan bidiyo kai, to ya kamata duk wanda yake bidiyo ya karanci waɗannan abubuwa. Daga lokacin da kaga an yi duetting ɗin bidiyon ka, sorry, an yi ɗauki bidiyon ka an sa maka wani different narration ko an sa maka wani abin da ba haka ke nufi ba, kawai ka ɗauko ka ce, "Jama'a, wannan bidiyon," ko da Hausa kai baka da problem, saboda babu inda za a yi trying ɗinka da yaren da baka ji. Za a kira Bahaushe, inda Hausa ne, inda Turanci ne, da a yi interpreted ɗin bidiyon yadda ya kamata a ce an yi. So amma mutum zai ga abu sai ya kau da kai. So da haka duk wanda yake social media, da kasarar ka kan ɗauko bidiyon ka ko an ɗauko hoton ka an sa an yi wani abu, the best way shine ka zo kai disclaimer, ka faɗi ba kai ba ne ba. Kana faɗa, kai pinning ɗin bidiyon ka, ka ajiye for your record. Wallahi duk inda za a ji, babu yanda za a yi da kai. Akwai ɗan uwan Abu Salama aka kama shi lokacin da ya ce malamai a kan kaɗo su da ka ba da muka zo da shi aga mai ba daidai ba ne ba, sai je jaye wannan bidiyon. Lokacin da aka kama shi sai ya samu safe landing. Na faɗi magana ta na zo na janye. To balantana abu ma da baka zo ka faɗi ba, kawai wani ne zai ɗauka ya generator ɗin abin nan, ba ni ba ne ba, ban da hannu, ban sa an yi ba. To ka ajiye wannan abin, duk inda aka je ana taɓa ka, lauyan ka zai je ya kare ka, kuma sai an sako ka, saboda from the first place ka zo ka yi disclaimer. Allah ya gane da mu. Shi kuma wannan bawan Allah, muna roƙon subhanahu wata'ala Allah ya bashi kariya, Allah ya fito da shi.
Duk ɗan Najeriya da ka yaji an kira hukumar DSS, ya san hukuma ce killatacciyar keɓaɓɓiyar hukuma wacce take aiki da tunani da nazari da hangen nesa.
Hakan ne ma ko a cikin jami'an tsaro aka keɓe ta aka killace ta domin gani ta yi aiki da tunani da lura. Ba wannan ba, wannan shine Sultan, shahararren ɗan social media nan wanda ya ƙware ya nisa ya zurfi gurin wallafa labarai. Kwanakin baya ne ya yi posting ɗin wannan bidiyon.
A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu magana
Bayan ya wallafa wannan bidiyon ne aka je aka samo wasu masu tada zaune tsaye, masu bakin iyaye alamomin tashin alkiyama, sai suka yi editing ɗin bidiyon suka mai da shi wannan.
Ya ci guba a cikin abincinsa, wanda yanzu maganan nan da nake muku, majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa 3 da suka wuce.
Da wannan nake yi amfani nake kira da hukumar DSS ta yi bincike, ta yi nazari, ta yi hangen nesa, ta gane wannan bidiyon fa da ake zargin Sultan ba shi ya aikata ba. Ainihin bidiyon da Sultan ya yi gashi nan, mutane da yawa sun gani. Sabida haka mu 'yan social media muna kira ga gwamnatin Najeriya da alƙalai da lauyoyi da ma wani duk masu ikon faɗa a ji, in dai a Najeriya kake, a yi duba na tsanaki, kada garin gyara a zo a yi ɓarna. Ina kira ga 'yan social media, duk wanda yake iya riƙe wayarsa yake yin bidiyo, ya fito shi ma ya yi bayani yacce za a gane cikin lumana. Ba mu da hanyar da za mu tura shugabanninmu saƙo irin wannan da ma manya-manyan jami'an tsaro.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Girl Angel ta ragargaji Nana 88. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Girl Angel, ta fito ta ragargaji wadda ta yi katobara a TikTok, wato Nana 88, inda kowa dai ya sani Nana 88 ta je ta yi wani barna ko kuma dai ta yi wasu abubuwa a TikTok, inda fa har ta kai ta kawo ta kama wata mata, inda ta je ta same ta dai a cikin makabarta tana binne-binne, inda Nana 88 fa ta mata bidiyo inda take ta magana, inda ba kaɗai Girl Angel bane ba dai ta yi magana, har da wani malami, inda shi ma ya fito yake ta magana akan cewar gaskiya abinda Nana 88 fa ta yi bata kyauta ba, ya kamata ta fito dai ta ba mutane haƙuri bayan bidiyon da ta saki a jiya, don haka wannan haƙuri bai yiwu ba, cewar malamin. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum TikTok fam. A wannan video din da na yi shi ne, zan ce na yi shi ne specifically for Nana 88. A yanzu sai na ga video din ba nata bane ba ita kadai. Akwai kaman 2-3 days back haka, akwai wani video da aka saka na wata mata, ko kuma in ce na wata yarinya, because ni wannan kallon yarinya nake mata. An saka ta wai ta je binne abu a makabarta. Ita na nan ita ce ta mata bidiyo, ita ce akan gaba na cewa ba wanda zai da keki, Allah ya toni asirinki and all. So da naga abin cikin kwana biyun nan, I was so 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 occupied, sai na je na yi commenting, sai na gaya mata, mutane suna ta tagging ɗina ma a video din, sai na je sai na ce mata, ban ce miki abin da ta yi ta yi daidai ba, amma ko ma menene, ya kamata a miƙa ta da hukuma ga hukuma. Idan har laifin da ta yi a dokar ƙasa akwai hukunci, sai a mata. Idan kuma babu, saurin me kuke yi? Ku bata da ita da ubangijinta mana. Na ce amma ke da zaki mata bidiyo ki kawo ta social media, you have no right da zaki mata bidiyo ki kawo ta social media. Idan ni ce na ga wannan matar tana irin wannan abun ko, wallahi zan bata da ita da Allahnta ne. Ai Allah baya bacci ai. Akwai wa cikin bayan shi ma da yake yi wa daurin talala, ya barka kai ta tsiya, sai rana ɗaya idan ya tashi sai ya kama ka. So abin da baki gane ba a nan gurin Nana, shine ke kin mafi wannan baiwar Allah laifi, because ke kin watso ta a duniya, kin tozarta ta wani irin tozarci. Ban san me mutane suka ɗauki social media ba ko, amma wala ina neman scapegoat. Na rantse da Allah ina neman, wallahi scapegoat nake nema, wanda zan nuna wa social, wanda zan yi setting example da shi a social media. Na rantse da Allah, wanda zai ɗauka bidiyo na ko ba tare da consent ɗina ba ka saka ni a social media, wallahi I will use you as scapegoat. Da farko abin da zan gaya miki Nana, da ke da masu irin halinki, wannan abin da kika yi kwata-kwata babu imani a ciki, kuma baki kyauta ba abin da kika yi, baki kyauta ba. Kuma wallahi wannan baiwar Allah ko tana buƙatan ki bata haƙuri, because baki sani ba, ba wai ana ƙoƙarin a rufe laifin da ta bane ba. Ina so in gaya muku cewa wannan laifin da ta tsakanta da ita da ubangijinta ne, ita da Allahnta, ita ta je ta yi, Allah shi zai hukunta ta daidai da laifin da ta aikata. Idan kuma akwai wani laifi da ta yi a dokar ƙasa, Yau wato 'yan sanda su za su hukunta ta. Amma na sha gaya muku cewa kawai haka nan ku ga abu. Yanzu fa abin ma ya zama wata masifa. Duk abin da aka gani a social media yanzu, wallahi ko accident aka yi, mutum yana neman taimakon gaggawa, amma mutum fiddo waya yake yi yana ɗauka. Wallahi Nana, ban sani ba ko kin ba mu wannan baiwar Allah haƙuri. In kin bata haƙuri, haka nake so. Amma ina neman scapegoat, dan Allah dan Annabi, ina neman wanda aka ɗauka hoton shi ko bidiyo ɗin shi aka watsa a social media yake son ya ɗauki fansa. Dan Allah dan Annabi ya mun magana in taya shi. Dan Allah ya mun magana in taya shi, because wannan haukan na saka mutane a social media yayi yawa. Kin san Allah, Nana, kin san idan ni ce wannan mata ko, kin ga laifin da ta yi daban ko, kin ga ni ma laifin da na yi daban ko. Idan ni ce ita ko, idan ba har gidanku na gado sai an siyar an je kotu an yi case ba, shegiya nake. Wallahi har gidanku na gado, wallahi sai an siyar an je kotu an yi case. Allah, because wannan shine ƙarshen tozarci na duniya. Da kun batta da Allah, da Allah zai mata abin da ya fi haka watakil watakil, because ba zan ce tabbas tabbas ba, saboda baka zakewa, baka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Kai kana nan kana sallah, kana azumi, kana abin da ya kamata, baka je makabarta kayi binne binne ba. Idan Allah ya ga dama, wallahi sai ya yafe mata ta shiga aljanna. Kina nan kina kallo. Wallahi in Allah ya ga dama sai ya sa ta a gaba gaban aljanna. Idan ni ce ke da na kama wannan matar ta yi haka, zan ja ta gefe. Farko zan ji menene ya ja ta ta yi haka, sannan zan mata wa'azi, sannan zan mata nasiha, sannan zan kai ta inda za a mata wa'azi da nasiha. Idan har hukunci dan dole ne, to zan miƙa ta ga hukumomin da suka dace su hukunta ta, amma ba zan saka ta a social media ba. Ina nan ina jiran ku, zan buɗe comment section ɗina. Na san akwai wanda za su ce ai saboda kina tsafi ko kuma saboda irin halin ku ɗaya shi yasa. Kana gaya min wata magana wata bata fishe ni ba, ko kuma ka ɗauki bidiyo na ka kafe na a social media ka gaya min abin da bai kamata ba, na rantse da Allah har gidanku na gado, idan ma ba a raba muku gado ba, to har gidanku da kuke ciki, wallahi tallahi sai an ɗaga shi an siyar an biya ni damages a kotu. Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Aminu Warkal ya yi fashin baki kan kwamushe Sultan JGN bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, ya fito ya yi fashin baki kan kwamushe wannan shahararren mai bada labaru a TikTok, wato Sultan JGN, inda kowa dai ya sani akwai wani wanda ya fito ya yi wa Sultan JGN sharri akan abun da ba a san fa Sultan JGN ne ya yi ko kuma ba shi ne ya yi ba, inda kowa dai ya sani a kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya ta trending a TikTok na Sultan JGN, inda ya fito yake magana akan cewar fa akwai wasu makarraban Baba Bola Ahmed Tinubu sun sa masa guba. To akan hakan ne dai mutane da yawa fa suka fito suke ta magana akan cewar gaskiya Sultan JGN bai jira kansa ba. To gashi nan dai hukumar DSS ta kama shi ta kwamushe shi. To akan hakan ne dai Aminu Warkal fa ya fito ya yi fashin baki, inda ya ce gaskiya ya kamata dai a zo a duba lamarin nan, domin kuwa wannan lamari abin dubawa ne. Sannan kun ji cewa Girl Angel ta ragargaji na 88 bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda kowa dai ya sani akwai abin da yake faruwa tsakanin Girl Angel fa da kuma wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana 88, inda kowa dai ya sani Nana 88 ta yi wani bidiyo inda ta kama wata mata a makabarta tana binne binne, inda Nana 88 ba ta yi wata wata ba ta ɗora abin a TikTok. To akan hakan ne dai mutane da yawa fa suka fito suke ta alawadai da ita. Masu sauraron ku, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.